Cyber security tsari ne wanda aka shirya shi domin ya tabbatar da cikakken tsaro na abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa. Banda shi, ya sake nuna cikakken tsaro na abubuwan da ya shafi mu'amala da na'urori daban-daban. Ba lalle sai na'ura mai ƙwaƙwalwa ta kwamfuta ba, na'urori daban-daban, har da wayar salula wanda kusan ita ce tafi kusanci da mutane. So har da ita, wanda idan har aka tsara wannan tsari, zai zamanto mutum yana da cikakken yaƙinin cewa abubuwan da ya ajiye a cikin na'urarsa ko wayarsa ta salula suna nan daidai da yadda ya ajiye su, kuma babu wanda ya san abin da ya ajiye sai shi, sai wannan na'ura. To wannan shi ake kira cyber security. To akwai tsari daban-daban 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 waɗanda ake bi domin a tabbatar da sahihancin abu da kuma tabbatar da cewa wannan abu yana da tsari ko kuma yana da tsaro. So cyber security dai a takaicen takaitawa shine tsaro ne waɗanda ake tsarawa, ake shiryawa domin a ga an kare bayanan da suke cikin na'urori daban-daban, waɗanda idan har aka yi hakan, to zai zamanto ba a samu matsala ba. To a ɓangaren da ya shafi cyber security, kusan abun ya rabu kashi uku shi ma, duk da masana da yawa sun tabbatar da cewa har ana so a tabbatar da an samu cyber security, tsaro cikakke na na'urori, to dole sai an bi wayannan tsari guda uku. Na farko akwai abin da ake kira C, akwai abin da ake kira I, akwai abin da ake kira E. Waɗanda na farkon C ɗin nan da masana suke magana akan shine confidentiality. I ɗin kuma yana nufin integrity a turance, sannan kuma A ɗin yana nufin availability. Wannan abubuwa guda uku dole sai an same su kafin a samu cikakken tsaro na bayanai. So confidentiality ɗin nan ya zamanto cewa duk yanda aka yi, idan aka tara bayanai, idan za a tura su ne ma wani guri ko kuma idan za a turo maka ne, ya zamanto ka san wanda zai turo maka, kuma kai ne aka tabbatar da cewa za ka karɓi wannan saƙon, ba wani ba. To idan har aka turo, idan ya zamanto ya zo gare ka, to wannan saƙon dama naka ne. Kuma duk yanda aka yi aka ce ba naka ba ne, to ba naka ba ne, babu yanda za a yi ka gan shi. So wannan shi ake kira confidentiality, wanda zai zamanto tsaro ne na abinka kuma naka ne, babu wanda zai shiga ciki kuma babu wanda zai san menene a ciki sai kai ɗin kawai. Banda shi sai na ce sai I ɗin da wanda ya shafi integrity, wanda shi kuma sahihi ne, wanda idan har ka karɓi wannan saƙon naka, ka tabbatar da cewa wanda ya turo maka da saƙon ya san kai ne kuma ya turo maka. So dole ne sai an samu wannan integrity ɗin wanda za ka yadda cewa wannan saƙon ya zo daga guri kaza ne kuma guri na ya zo, ko kuma ni ne zan tura da saƙo guri kaza kuma na tabbatar da cewa idan na tura saƙon nan guri kazan zai je. So wannan sai an same shi kafin a samu cyber security, wanda shine cikakken tsaro. Sannan na ukun shine availability, wanda dole ne idan har aka samu cikakken tsaro na abubuwan da ya shafi bayanai wanda suke cikin na'urori daban-daban, to dole ne ya zamanto yana nan akai-akai, wanda idan kana da buƙatar kaza, kawai ka saka kazanka ko kuma ka saka takenka, ka saka password ɗinka, wato takenka na sirri, to lalle za ka samu abinka yana nan, babu wanda ya taɓa, kuma za ka same shi a duk lokacin da kake da buƙatarsa. So wannan shine availability. So wayannan abubuwa guda uku kafin a samu cikakken cyber security dole sai sun zamanto suna nan, wato confidentiality da integrity da kuma availability. So wayannan abubuwan kenan a taƙaice. Bayani akan social media abu ne wanda yake da faɗi shi ma. Wato social media, idan aka ce social media, a takaicen takaitawa wani gurbi ne waɗanda ake samun mutane daban-daban, iri daban-daban, waɗanda suke gurare daban-daban, suke tattaunawa ta kai tsaye wani lokaci, wani lokaci kuma ba kai tsaye ba, wanda idan sun tura da saƙonni zai zamanto saƙonnin nan an ajiye musu, wanda duk lokacin da suka zo za su samu wannan saƙonnin. So ita social media a takaicen takaitawa dai wani fage ne da mutane suke tattaunawa, suke gabatar da ra'ayinsu akan abu, sannan kuma suke tabbatar da cewa sun gabatar da ilimi wani lokaci, wani lokaci kuma hasashe akan wani abu sabo, domin ya zamanto kowa ya san da wannan abun. So social media gaskiya yau yanda aka ɗauke shi yana da mahimmanci sosai, wanda kusan duk abubuwan da ya shafi tsarin rayuwa na yau wanda mutane da yawa suke la'akari ko kuma suke amfanuwa da shi, duk ya ta'allaka ne ga social media. So a yau dole ne sai mutane sun yi taka tsantsan Wajen yin amfani da social media, saboda bayanansu da abubuwansu yana gurin. To wasu sukan yi amfani da wannan dama su shiga cikin wannan gurare ko kuma wannan gurabe su ɗebo bayanansu su yi amfani da su. To amma ba kawai suna shiga ba ne ba tare da izini ba, suna bi ne ta hanyoyi daban-daban waɗanda suke yi ko kuma suke tsarawa domin su ga cewa sun kai ga gacin abin da suke so. Kuma wayannan hanyoyin suna da yawan gaske. Wani idan ya zo yana faɗa maka yadda aka yi aka cuce, sai ka yi mamakin yadda abin yake. Misali, akwai abin da a Turanci ake kira da phishing, wanda wani tsari ne ko kuma wani salo ne wanda su waɗanda suke da niyyar cutan mutum za su shirya wani abu, tsari, wani manhaja, ko kuma wani lokaci su tsara wani abu wanda zai zama na burgewa ne, sai su tura ma mutum. Idan suka tura masa ko a hanyar saƙo ko kuma a hanyar shafukan yanar gizo, wanda idan mutum ya bi wannan, in bai yi la'akari da cewa ba sahihi ba ne, to lallai zai iya faɗawa tarkon waɗannan mutanen. Daga nan ne za su yi amfani da abubuwan da ya shafi bayanansa, ko kuma su tambaye shi su ce ya ba su kaza saboda za su yi wani abu ne, sannan su ƙarasa su yi kaza. To daga nan ne abubuwan suke faruwa, sai ya zamanto har an samu waɗansu abubuwan da suke da tasiri, har a cuci mutum, ko a kwashe masa kuɗinsa da ke cikin account ɗinsa, ko kuma a lalata masa abubuwan da ya shafi gaban da yake amfani da shi a social media, wato account ɗinsa da yake amfani da shi a social media. So idan har aka shiga wannan gurin, ya zamanto ba shi da total control, ba shi da cikakken gudanarwa na wannan abun, to zai zama duk abin da aka saka za a yi tunanin shi ne ya saka, kuma alhali ba shi ne ya saka ba. Wato hanyoyin da ake bi ko in ce suke bi wajen yin waɗannan abubuwan suna da yawan gaske kamar yadda na faɗa, amma bari mu kawo waƴansu ko guda biyu ko guda uku domin mutane su yi izina da shi. Na farko, ana amfani da wani tsari da ake kira OTP. Wato akwai wani abun da 'yan cyber security suke amfani da shi, ko kuma in ce masana waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da an samu kariya ga na'urori da kuma abubuwan da ke cikin na'ura wanda suka tsara. To wannan one time password ɗin ko kuma OTP wani tsari ne wanda idan har kana ƙoƙarin canja wani abu, ko kuma kana ƙoƙarin gabatar da wata cinikayya, ko kuma kana ƙoƙarin gabatar da wani abun da yake na sirri ne tsakaninka da kai da waɗanda suke da riƙe da abubuwanka a shafukan yanar gizo, to wannan za a turo ga shi ko ga wayarka ko kuma ga email ɗinka. Wanda idan an turo da wannan saƙo, idan har ka mai da saƙon kafin ya zamanto ya daina amfani, kana miyarwa, to zai zamanto kaman ka ba da garanti ne, ka ba da, wato ka ba da dama ne cewa kai ne ka yi wannan abun, kuma kai ne ka ba da wannan umarnin a gabatar da abun a madadinka. So sai ya zamanto an tabbatar da shi. So idan an turo maka irin wannan, wani lokaci idan wanda za su kwashi bayananka ko wanda za su yi hacking ɗin account ɗinka, idan aka turo da wannan saƙon, za su iya kiranka a waya su ce ka turo musu da wannan saƙon, su ce ko kuma wani ne yake da wata buƙata, ko kuma a'a, sun yi mistake ne, wato sun samu matsala ne wajen turawa da saƙo, sai ya zamanto an turo wayarka. To daga nan sai su tambaye ka da Allah ko za ka ɗan tura musu da wannan saƙon. Kana turawa ko kina turawa, shi kenan daga nan za su samu damar caccanja komai da komai, ko su yi amfani da wannan bayani na OTP ɗin su canja account ɗin, ko su canja wani tsari, ko su canja, ko su kwashe mu duk abubuwan da yake cikin account ɗinka. So wannan shine tsari na farko. Banda shi, akwai wani tsari da ake amfani da shi wajen turo da saƙo ta hanyar email, wanda idan an turo da shi, shi ɗin ma mutum yana taɓawa wani lokaci, shi kenan abin zai zamanto kawai ya fara aiki. Shi wannan saƙon kawai yana zuwa zai zauna ne, bare fara aiki ba har sai mutum ya taɓa shi. Shi yasa yake da kyau mu san cewa duk saƙon da ya zo zuwa ga wayanmu, idan dai har ya zamanto na text ne ko da number a ciki, wato nambobi da wayansu abubuwa, idan mutum bai san da su ba, in har wani ya tambaye shi ya ce ya bashi, to mutum ya taka tsantsan ɗin bayarwa, in dai ba wai ya san mutumin ba ne. Kai ko ka san ma wane ne, ya kamata sai ka ji ba'asin menene ya faru ya sa har waɗannan nambobin suka zo cikin wayarka ko kuma suka zo cikin na'urarka mai ƙwaƙwalwa ta kwamfuta. So dole sai mun yi taka tsantsan da irin waɗannan abubuwa. Banda shi, akwai wani lokaci kuma da aka sukan tsara wata manhaja wanda za ta iya zuwa, misali Facebook, dan shi ne kusan ya fi yawa wanda mutane suke amfani da shi. Misali Facebook. A Facebook wani lokaci akwai yanda Su waɗannan masu irin wannan halin suke tsara wayansu abubuwa wanda wani lokaci za su iya tsara kaman gaban Facebook ne a manhajar, sai su turo maka. Idan suka turo maka, sai su ce sai ka sake shigar da bayananka kafin ka samu damar shiga cikin account ɗinka. So idan bayan kuma dama account ɗin yana buɗe, so daga ka ga wannan cewa ka sake saka bayananka tun daga farko har ƙarshe, ka sake shiga cikin account ɗinka bayan ka tabbatar da cewa dama account ɗin yana buɗe, ko akan waya ko akan kwamfuta, to kar ka yadda ka sake shiga, ka kashe na'urar ka sake kunna ta. Idan ka sake yin hakan, to zai zama wancan ɗin wanda ya zo maka wanda za a kwashe bayananka zai zamanto ya yi expire, zai zamanto ya lalace, so bare ya aiki ba kenan. Amma idan har ka sake shigar da bayananka, to wannan manhajar da ta zo maka za ta kwashi bayanan ne kawai ta kai musu. Idan ta kai musu kuma shikenan, so duk abin da suka so za su iya yi da account ɗin. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yawa yana ci musu tuwo a ƙwarya da yawa da yawan gaske, wanda a hakan mun samu bayanai na mutane da yawa waɗanda aka shiga cikin account ɗinsu aka lalata musu. Dan dai har muna so ya zamanto mun kare irin aukuwar irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne su ma wanda suke mataki-mataki. Akwai abubuwan da shugabanni ne za su yi wanda ya shafi gwamnati, akwai kuma abubuwan da mu ne za mu yi da kanmu. Na farko, wannan shiri da muke gabatarwa, idan har aka ci gaba da bibiya, to a cikin abubuwan da za mu ci gaba da tattaunawa da kuma muka tsatsara, zai zamanto akwai waɗannan abubuwan: sanin sirrin yadda za ka yi kaza, sanin sirrin yadda za ka rufe abubuwanka, sanin sirrin yadda za ka yi kaza da kaza da kaza da kaza cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. So idan aka ci gaba da bi, aka ci gaba da bibiyar mu a hankali a hankali, za mu yi bayanin su daki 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 domin mu gane. Dan idan har a ce ba mu ci gaba da bibiya ba, to wani abun idan ya fito sabo, ta wannan gurin ne za mu iya faɗa ma al'umma ko kuma mu jawo hankulan al'umma mu ce to ga abin da yake faruwa, ga kuma yadda ya kamata a yi domin a ga cewa an kare aukuwar irin waɗannan abubuwa. Wannan shine na farko. Na biyu, gwamnati dole sai ta tashi haikan domin ta gano waɗanda suke da hannaye a cikin irin waɗannan ayyuka, waɗanda yake suna kwasan bayanai ne waɗanda suke da tasiri sosai domin su ga cewa sun cimma burinsu na wayansu abubuwa daban. So dole sai gwamnati ta saka tsatsauran doka ko kuma mataki domin kar wani ma ya ji daɗin yi kuma ya ci gaba da yi, kar kuma wasu ma su so su shiga wannan hanyar, saboda ba hanya ba ce mai ɓullewa. Wannan shine na biyu. Sannan sai mataki na uku, wanda dole ne sai mun yi taka tsantsan da abubuwan da suke shigowa cikin na'urarmu ta waya, wato ta salula, ko kuma ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Wannan dole ne bayan kana da ilimin, dole sai ka yi taka tsantsan da abubuwan da suke shigowa ciki. Ba komai ba ne kawai zaka daddanna. Idan ba ka san abu ba, kar ka yi ƙasa a gwiwa, ka je ka tambayi ya ake. Idan har ka ga wani abun da baka san da shi ba kuma baka san menene bayaninsa ba, ka yi tambaya. Idan ka tambaya, ka tambayi masana abin, ka ce ga abin da ka gani, ga abin da ka gani, sai ya zamanto cewa ka tsira kuma abubuwanka sun zamanto suna da cikakken tsaro. Amma idan ya zamanto kawai ka yi amfani ko kin yi amfani da kawai abin da ya zo kawai cikin ƙwaƙwalwa, kawai ba damuwa, idan na danna kaza ma ina ga zan iya yi, idan na danna kaza na ga zan iya yi, to daga nan ne ake samun damar cutar da mutane, kuma daga nan ne za a samu damar cutar da kai ko ke. Amma idan har muka yi ƙoƙari muka ga cewa muna bibiyar abubuwan da ya shafi salula da kuma abubuwan da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa ta kwamfuta, to ba za mu sami irin waɗannan abubuwan da ko da mutum ko da su waɗancan mugaye sun so su yi amfani da irin wannan tsari na biyowa ta wata hanya domin su turo da wani saƙo ko kuma wani abu domin mutane su ga sun ba da wayansu bayanai nasu, to zai zamanto sun yi a banza, don bare yi tasiri ba, saboda mutum yana da wayansa kuma ya san abin da yake. So idan har muka kiyaye waɗannan abubuwa, zai zamanto mun tsira da abubuwanmu da kuma bayananmu ba tare da an shiga ciki an mana abubuwan da yake marasa kyau ba. To yana da kyau mutane ya zamanto mun je Play Store mun downloading ɗin Widen application, wato manhajar Widen TV.
Domin mu samu sahihan bayanai akan waɗannan abubuwan. Duk waɗannan abubuwan da muke faɗa suna ciki. Sannan kuma idan kuka ci gaba da bibiya, insha Allah za ku samu abubuwan da kuke buƙata.
Alhamdulillah, masu kallon wato Widen TV, mun ji daɗin wato sauraron wannan shiri da kuka yi na Mr. Kabir. Ina fata kun ji daɗin wato wannan bayani. Sannan za mu so mu ji ra'ayinku a comment section. Menene ra'ayinku, kuma menene za ku so Mr. Kabir ya ƙara kawo muku abin da ya shafi harkar kwamfuta da technology da kuma wato ainihin cyber security? Kuma kada ku manta, wannan shiri za mu ci gaba da yi da Mr. Kabir domin za mu samu ilimin maka sosai sosai daga Mr. Kabir. Kuma kada ku manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga Widen TV, wato YouTube channel ɗinmu, da kuma widen.net, wato wanda Facebook page ɗinmu ne. Sannan kada ku manta, mun yi sabon application na Android app ɗinmu. Ku shiga Play Store, ku yi typing ɗin Widen TV, za ku ga wato ainihin wannan application. Ku yi downloading ɗinsa a Android ɗinku, za ku yi amfani da shi cikin sauƙi. Muna saka videos, za ku gan su cikin sauƙi, kuma mun tsara su inda za ku gani. Ku shiga library, za ku ga wato yadda muka tsara videos ɗin. Za ka shiga ka ga abin da kake so cikin sauƙi. Ni ne naku Yusufuddin A Yusuf, sai mun kuma mu haɗu a wasu sabon shirin namu. Mun gode.